Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Ibrahim Zakzaki. An haife ni ne a Zaria, wato nan garin da muke kenan, a shekara ta 1953 miladiya, wanda ya daidai da hijiri kamari 1372. Mahaifina malamin Alkur'ani ne, haka ma kakana shi ma malamin Alkur'ani ne, haka ma shi ma uban kakana. Sai dai shi uban kakana da kuma kakana suna har lokaci guda suna karantar da karatun littafi, wato irin su fiqhu da ire-iren wayan, baya ga karatun Alkur'ani, amma duk cikinsu mahaddata ne kuma ƙwararru akan karatun Alkur'ani. To kuma har wala sukan yi haɗa da yin noma a matsayin hanyar rayuwa baya ga koyar da karatun Alkur'ani. To kuma kazalika ita ma mahaifiyata ɓangaren gidan su ma kazalika su ma malamai ɗin ne. Da yake a irin setting ɗin rayuwa a wajenmu a da, kusan akwai kowane abu iyali ke yi. Wato akwai waɗanda suke sarakai ne, akwai waɗanda suke malamai ne, akwai waɗanda suke masu 'yan kasuwa ne, haka nan abin yake. To ni ta ɓangaren uwa da uba duka su sha'anin abu ya shafi malanta ne. Na akwai dangantaka da su sarakai ɗin, dun iyayenmu su suka riƙa koyar da nasu iyayen. Kazalika kuma dai kamar tafiya ɗin tare ake, illa iyaka kowa ne da abin da yake kenan. Zuwa haka mutanen ba su ɗaukan irin sarauta irin wanda suke na gargajiya kafin zuwan Bature ba. Na asalin iyayenmu sun fito ne daga Maghrib, Morocco kenan na wancan lokacin, da hususan ma daga wani birni da ake ce Shingidi, wanda yanzu yana cikin Mauritania ne. Amma a lokacin ba Mauritania, Shingidi din ake ce masa. Kuma sun tashi daga sassa zuwa sassa har suka zauna a Mali, Malin da ba Malin yanzu ba. Kuma daga nan suka zo nan. Ana cewa su na daga cikin sulala ɗin Hassan al-Mujtaba alaihi salam, wanda suka zaune nan ƙasar Maghrib, daga nan suka gangaro suka yi Mali, suka faɗo suka zo nan. To bayan tasowa ta na fara karatu wajen mahaifina ne, kamar yadda ce shi malamin Alkur'ani, kuma Alkur'ani na karanta a wajen shi, da abin da muke ce ma babbaku, haruffa kenan, da farfaru su ne a ɗora musu wasulla, sannan kuma da miƙewa tashiya, muna ce mashi tashiya, miƙewan karatu. To kuma amma duk da haka kuma ya sa ni a makarantar Alkur'ani na wani malami daban, wanda yake akwai yara da yawan gaske da suke hadda a wurin. To sannan kuma a lokaci guda da yin wannan karatun muna taimaka masa a aikin gona. To kuma daga baya, duk da muna da wani ƙa'ida cewa sai ka bayan ka sauke Alkur'ani za ka fara karanta littattafai. Saboda haka sai na fara karatun littafi tun kamar ina jin kamar yadda ɗan shekara 14 na fara na littattafai ɗin. To karatun littattafai wanda dai ake yi a nan ƙasar, daidai gwargwado na yi. Ta fuskacin luga da nahau da sarfu, lalle Nijeriya ba ta gaza sauran sassa na duniya ba, kamar su Misira da Iraq da Iran, duk kusan littattafai ɗaya muke karanta. Kuma daidai gwargwado na karanta tun daga wani ƙananan littattafai irin su Ajuruma, Mulha, Saja'i, Alfiyan Ɗan Maliki, da duk mun yi wannan. Da kuma ta ɓangaren luga, tun da akwai mu da littattafan da mu ana ake karanta a Afirka ta Yamma, na galiba na yabon Manzon Allah. Akwai su Ishiriniya da Wuturiya da Ashariya, kuma daga nan akan je ga waɗansu littattafai wanda aka sani a waje, su ne Maqamatul Hariri da kuma Shu'ara'ul Jahiliya. To ta ɓangaren fiƙihun Malikiya ne dama. Saboda haka daidai gwargwado shi ma duk littattafan da ake karanta a makaratun fiƙihun Malikiya shi ma na karanta, har ya zuwa littafin da ake ce ma Mukhtasarul Khalil, wanda ke shine kusan, amma ana mashi kirarin abokin samartakan yaro, abokin kuma tsufan tsoho. To daidai gwargwado shi ma dai mun yarantaka da shi, mun kuma manyantaka da shi.
To haka kuma dai karatun wannan karatun gida ina cikin yi kuma na shiga na nizami a shekara ta 1969, lokacin ina kamar ɗan shekara 16 kenan. To a lokacin zan iya cewa na fara karatun da za a ce mashi nizami, tsararren karatu, don da shi wannan wata makaranta ce wanda ake koyar da ɗalibai wanda suka yi da background na karatun gida, wasu ma suka yi primary irin na makarantun zamani, ba ta wuce primary ba ta kai secondary ba. To a nan na fara shi kuma karatun da ake yi na Arabiya ne amma nizami, saboda ka shi karatun bai kai tsaurin na gida ba. Don zan ga cewa alal misali da muka je can muna kawo wani littafi ana ce mai Durusun Nahawiyya, wanda mu wanda muke karantawa a gida sun fi wahala, saboda haka na ga nahawu da sauransu da luga suna da sauƙi a bisa wanda na karanta a gida. To sannan kuma daga nan sai na tafi makarantar da ake ce ma makarantar koyon Larabci, Madrasatul Ulum Arabiya a Kano, daga 1971 zuwa da 75. To shi ma ana koyar da ɗalibai ne domin su zama malamai makarantu, za su kuma su koyar a firamare a matsayin malamai. To daga nan kuma ne a sha'awan ƙashin kaina na karanta wasu fannoni da ba a karanta. To kuma lokacin ne kuma kai karatu da ɓangaren Ingilishi, don duk fannonin da aka sani ana karanta irin na manyan makarantu. A lokacin da nake wannan karatu na Madrasatul Ulum Arabiya a Kano, to na zama ina da sha'awan karanta wasu fannoni da ba a karantawa a makaranta, wanda ya haɗa da English literature wanda na yi don ƙashin kaina, da economics, da government, da ma lugan Hausa wanda shi ma ba a karanta, da Arabiya a advanced level akwai, amma akwai azuzuwan yamma da ake yi a makaranta domin waɗannan, saboda haka duk sai na halarci azuzuwan manya ɗin, wato azuzuwan yamma wanda ake a makaranta. To kuma har da ma Islamic studies ma duk advanced level. To kuma bayan kammala wannan makarantar na zauna jarabawan fita makaranta, kuma bayan nan da kamar 'yan watanni sai na zauna jarabawan da ake ce ma advanced level, shi ma akan fannoni huɗu: Arabiya, ban da Arabiya, Arabiya na karanta ban ɗauki jarabawan ba don ana kawowa daga jami'ar London ne, amma na yi karatu advanced level Arabic. Sai dai na rubuta jarabawan Hausa, Islamic studies, economics da government. To kuma kusan jarabawan sun fito duk gaba ɗaya, da na makaranta wanda ake ce ma grade 2 teacher certificate a lokacin, da kuma na shi advanced level ɗin. To wannan ma shi fitowansa a 1976 sai bani daman fara karatun jami'a.